Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Littafin Karagar Mulki na shida, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta, sai ni da zan karanta muku shi, Jarumi El Najib, nake cewa masu sauraro, Salamu alaikum. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, mun karanta muku littafin Karagar Mulki, littafi na ɗaya, da na biyu, da na uku, da na huɗu. Kai, idan fa ba ku manta ba, har littafi na biyar mun karanta. Yanzu kuma za mu shiga cikin littafi na shida ba tare da ɓata lokaci ba. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, a littafi na biyar ya ƙare ne a inda Jaruma Sunaila na gama faɗin hakan sai ta zara takwabinta ta sakarwa dokinta linzami, ta zabure shi da gudu zuwa cikinsu. Su Sarki Kamzal suka zara takubbansu suka rufa wa Sunaila baya. Ai kuwa rundunonin biyu na haɗuwa aka kacame da azababben yaƙi. To masu sauraro, a nan littafi na shida, to masu sauraro, a nan littafi na biyar ya ƙare. Yanzu kuma za mu shiga cikin littafi na shida ba tare da ɓata lokaci ba. Karagar Mulki, littafi na shida. Lokacin da aka kacame da azababben yaƙi tsakanin su Yarima Imran da su Jaruma Sunaila, sai karafniyar ƙarafa gami da ihun mazaje ya cika dodon kunne, jini kuwa ya kama feshi da fallatsi a sama. Komai kallon ƙurillar mutum bai isa ya iya gane ɓangaren da ke samun nasara ba, saboda abin ya rincaɓe ya hautsine. Bayi da hadiman su Sarki Kamzal kuwa ruga suka yi zuwa cikin daji, suka ɓaɓɓoye a cikin duhoyi suna leƙen abin da ke faruwa daga can nesa. Tun daga sa'ad da Jaruma Sunaila ta kutsa zuwa cikin dakarun sumamen, ta wasu da sara da suka, sai ta zame musu alaƙaƙai, saboda duk inda ta sa gabanta sai dai ka ga maza na zubewa ƙasa tamkar ana sassabe a gona. Sai da ta shafe kusan rabin sa'a tana ɗaukar rayukan dakarun sumamen ba sassauci kuma babu alamar gajiya. Kuda dakarun sumamen suka ga tana ta yi musu wannan mummunar ɓarna, sai suka samu wani zaƙaƙurin barde daga cikinsu ya dako tsalle a sama ya doki dokinta da mashi a ciki. Take dokin ya yi haniniya ya wuntsular da Sunaila. Ko da ta ga za ta faɗo ƙasa, ta kai wa wani badakare da ƙafarta guda, ta yi sama ta dira a kan bardan da ya soke dokin nata, ta caka masa takwabinta a tsakiyar cikinsa ya durƙushe ƙasa matacce. Ai kuwa sai dakaru sama da 100 suka kawo mata suka da masu a lokaci guda, amma sai ta yi tsalle sama suka soke junansu. Nan fa ta rinka shawagi a saman dakarun tamkar ta kasance tsuntsuwa mai fuka-fuki. Ta ci gaba da girbar kawunansu. Duk wannan gumurzun da ake yi, shi ma Yarima Imran ya kutsa cikin dakarun Sarki Kamzal yana saransu, kuma sai daɗa kutsawa yake. Kawai so yake ya ga inda Sarki Kamzal yake ko inda Gimbiya Jalila take, ya riske su ya hallaka su, amma sai ya rasa inda suke. Al'amarin da ya fusata shi kenan ya ƙara zage damtse wajen kutsawa cikin dakarun nasu. Yana yaƙin yana waige-waige da dube-dube, kuma yana yin mummunar ɓarna, domin kuwa kashe dakarun yake tamkar ana karkaɗo busassun ganyaye daga kan bishiya. A wannan lokaci shi ma Sarki Kamzal yana can wani ɓangare na daban yana yaƙi, kuma ya rufe fuskarsa, idanunsa kaɗai ake gani, kuma gashi shigar dakarunsa ne a cikinsa, don haka babu wanda ya shaida shi. Shi ma duk inda ya durfafa zubar da maza yake. Ana cikin haka ne Sarki Kamzal ya hango irin mummunar ɓarnar da Yarima Imran ke yi wa jama'arsa, kuma ya tuna cewa shi fa dakarunsa ba su da yawa, in ba da ma sun haɗa da dakarun Gimbiya Jalila da na Yarima Yunus ba, da tuni yanzu an gama ƙarar da dakarun nasa. Tabbas dakarun Gimbiya Jalila sun cika zakwakurai kuma abin tsoro, domin tun da aka fara wannan masifaffen yaƙi ba a kashe ko da mutum ɗaya ba daga cikinsu, saboda tsabar iya yaƙinsu da masifaffen nacinsu da juriya.
Ita kanta Sunaila da ta ga irin namijin ƙoƙarin da dakarun Jalila ke yi, sai da ta sha jinin jikinta ta gane cewa in dai za a yi fito na fito ita da su, sai ta yi da gaske. Don haka duk sa'ad da suka juyo da nufin su kawo Sarki Kamzal hari, za a sha baƙar wahala kuma za a iya asarar dakarun tsaro. Duk wannan daɗewar da aka yi ana gumurzu, sai ya zama cewa kamar ƙaro dakarun Yarima Imran ake yi, duk da cewa ana fa kashe su, kai ka ce matattun ne ma suke tashi. Ko daga nan wannan al'amari sai hankalin jaruma Sunaila ya dugunzuma ainun. Saboda ta san cewa su fa ba su da yawa, kuma in dai aka ci gaba da yaƙin haka za a iya ƙarar da gaba ɗayansu dakarun nasu, tunda sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Nan fa ta fara tunanin dabarar da za ta yi. Tana cikin haka ne ta hango Yarima Imran yana ci gaba da ragargazar dakarunsu. A lokaci guda idan ya kai sara sai ta ga sama da mutum 10 sun zube ƙasa matattu. Nan take Sunaila ta fusata ainun, ta yunƙura da nufin ta daka tsalle sama ta rinƙa taka kawunansu da gudu ta nufi inda Imran yake, amma sai ta ga dakarun su mamen sama da 3,000 sun afko mata gaba ɗayansu, sun hauta da sara da suka ta ko'ina domin sun hana ta zuwa inda Yarima Imran ɗin yake. Ashe dama tuntun Yarima Imran ya sanar da dakarunsa cewa ba su da abin shakka face jarumar da take tsaron lafiyar Sarki Kamzal. Har hoton siffar jikinta da yanayin shigarta ta yaƙi sai da yasa aka zana musu suka gani domin su ankare da ita. Bisa wannan dalili ne dakarun suka rinƙa yi mata rubdugu suna yanyame ta. In ba dan Sunaila tana da tsananin jarumtaka ba da zafin nama ba na gaban kwatance ba, da tuni dakarun sun hallaka ta. Babban abin da ya ƙara dugunzuma hankalin jaruma Sunaila shine bata hango Sarki Kamzal ba tunda aka fara wannan yaƙi, duk da ta san cewa abu ne mawuyaci maƙiya su shaida shi, tunda shi ya saje a cikin dakarunsa, kuma ta san cewa shi ma yanzu gwarzon jarumi ne irin jarumi El Najib. Sai ta ji gwari dai a ce baya cikin filin da ake wannan yaƙi. Abu na biyu kuma da ya ɗaure mata kai shine gaba ɗayan sihirin tsafinta ya ƙi tasiri akan waɗannan dakaru na Yarima Imran. Yarima Imran na cikin ragargazar dakarun Sarki Kamzal, yana ta neman sa ruwa a jallo, sai kawai ya ji an daki ƙirjinsa da wata irin gagarumar ƙarfi. Saboda ƙarfin dukan sai da ya tsalle sama da baya ya faɗo kan dakarunsa suka zube ƙasa shi da su. Cikin hanzari da fusata Yarima Imran ya miƙe tsaye zumbur domin ya ga jarumin da ya masa wannan wawan bugu a ƙirji. Ko da ya arba da shi kuwa sai ya cika da tsananin mamaki. Ba wani ba ne ba face Gimbiya Jalila. Tana tsaye a gabansa riƙe da waɗansu gajerun takubba guda biyu. Ta ɗaura ƙugunta da ɗamara kuma ta tufke gashin kanta, ta ɗaure shi a gadon bayanta, ta yi tsayuwa irin ta manyan jarumai. Ganin gagarumar jarumtakar da ta ne, ta yi wa Yarima Imran duka ɗaya ya faɗi ƙasa, ta sa gaba ɗayan filin yaƙin ya tsaya cak, aka daina yaƙin, aka zuba mata idanu. Hatta jaruma Sunaila da Sarki Kamzal da jarumi El Najib mamaki ne ya turnuƙe su, suka tsaya suna kallonta don babu wanda ya taɓa zaton cewa ma za ta iya riƙe takobi bare ma har ta iya yaƙi. Sai gashi ma ashe tana da gagarumin ƙarfi na ban al'ajabi. Nan fa aka fara kallon kallo tsakanin Gimbiya Jalila da Yarima Imran, tana yi masa murmushin mugunta. Ko da Yarima Yunus ya ga irin wannan murmushi da Jalila take wa Imran, sai tuno da cewa irinsa ne sak shi ma ta yi masa sa'ad da suka yi kicibis za su shiga taron gaggawa a fada. Take ya gane cewa lallai murmushin nan na tsananin mugunta ne da ƙiyayya. A wannan lokaci duk jikin Yarima Yunus ya yi kace-kace da jinin dakarun sumamen da ya kashe, domin kuwa shi ma ya taka babban rawa a yaƙin. Cikin tsananin fushi da ƙunar rai, Yarima Imran ya daka wa Gimbiya Jalila tsawa ya ce, "Ke tsohuwar munafuka wacce take son ganin bayan 'ya'yan gidanmu duka domin ki mallaki karagarmu ta mulki. To ki sani cewa yau ranar tonon asirin ki ce. Ke ce kika kashe sauran 'yan uwanmu mutum 5, yanzu kuma so kike ki ƙarasa kashe mu, mu ukun da muka rage. Kin kashe maciji ne baki sare kansa ba. Tun daga ni a raye. Kuma gashi yau kin kawo kanki zuwa muhallina. Na rantse da darajar uwata yau ba za ki fita ba daga cikin wannan daji a raye ba, face na sare kanki, na yi gutsun-gutsun da sassan jikinki." Kafin Yarima Imran ya gama rufe bakinsa, tuni Jalila ta tara numfashinsa tana mai daka masa tsawa ta ce, Kai sha-sha-sha wanda bai san komai ba, shin kana da shaida ko tabbacin da zai nuna cewa ni ne na kashe ragowar 'yan uwanka su biyar? Ko da jin wannan tambaya sai idanun Yarima Imran suka zazzaru, ya rasa abin da zai ce. Jalila ta ci gaba da cewa, kai kuwa yanzu gashi a zahiri kowa ya ga ka zo da miliyoyin dakaru domin ka kashe ɗan uwanka Sarki Kamzal, ka ɗane kan karagar mulkinsa, kaga kenan laifinka ya tabbata, kuma dole ne ka fuskanci hukunci. Ka sani cewa ni murucin kan dutse ce, ban fito ba sai da na shirya. Na san irin kishin da ke tsakanin 'ya'yansa akan karagar mulki, na san yadda iyayenku mata suka yi ta yunƙurin kashe junansu da 'ya'yansu. Ni mahaukaciya ce zan shigo gidan naku haka fankan fayau ba tare da na yi gagarumin shiri ba? Tun da dai haka hukuncin kisa ya tabbata a kanka, yanzu nan kuwa zan kashe ka a gaban ɗan uwanka Sarki Kamzal. Ko da gama faɗin hakan sai Gimbiya Jalila ta daka tsalle sama daga kan inda take tsaye, ta kawo wa Yarima Imran wawan sara da takwabinta biyu. Cikin bakin zafin nama Yarima Imran ya sunkuya domin ya kauce wa saran, amma duk da haka sai da kaifin takubban nata ya zabtare wani ɓangare na gashin kansa. Aikuwa sai ya taso a fusace, suka rugunsume da masifaffen yaƙi a lokacin da gaba ɗayan mutanen da ke cikin filin yaƙin suka zama 'yan kallo, suka zuba musu namujiya. Nan fa Yarima Imran da Gimbiya Jalila suka wanzu suna kai wa junansu sara da suka cikin tsananin jarumtaka, ƙwarewa da zafin nama. Ana fara wannan gumurzu ne jaruma Sunaila ta ƙurawa Jalila idanu, tana nazarin yanayin yaƙinta. Aikuwa sai ta kamu da tsananin mamaki domin gani ta yi salon yaƙin iri ɗaya ne da nata. Al'amarin da ya dugunzuma hankalinta kenan, ta ce a ranta, yanzu Jalila tana da irin wannan ƙarfin damtse da iya yaƙin, amma ta tsaya tana yaƙin sunkuru da 'ya'yan sarki? Alhalin inda ta so za ta iya hallaka su gaba da gaba. Ko da aka shafe rabin sa a cur ana wannan baƙin artabin ba tare da Jalila ko Imran ɗayansu ya sami nasarar ko da laƙutar jikin ɗaya ba. Sai Jalila ta fusata ta sauya salo, taɗa da kai naushi da bugu. Aikuwa nan take labari ya sha bamban, domin sai gani aka yi ta zabga wa Yarima Imran wani wawan naushi da ƙafarta a fuska. Saboda ƙarfin naushin sai da Imran ya yi juyi sau uku a tsaye kafin ya nutsu, ta danƙara masa sara a ƙirji. Take naman ƙirjin nasa ya dare, jini ya feshi, ya yi baya taga-taga zai faɗi ƙasa. Kafin ya durƙushe ta sake daka tsalle sama za ta luma masa takwabi a cikinsa, amma sai kawai ta ga jaruma Sunaila ta tara tsinin takwabin da tafin hannunta. Takwabin ta tsaya cak ba tare da ta huda hannun na Sunaila ba. Damar da dakarun sumamen suka samu kenan, suka yi wur suka ɗauke Yarima Imran. Magashiyan suka ɗora shi a kan doki, suka tsere da gudu bisa dawakansu daga cikin filin yaƙin suka nausa cikin daji. Ko daga nan abin da ya faru sai Gimbiya Jalila ta dubi Sunaila cikin alamun tsananin fishi ta ce, saboda me zaki ceci rayuwar ɗan ta'adda wanda ya yi yunƙurin kashe sarkinmu? Ko kuwa bakin ku ɗaya ne? Ko da jin wannan tambaya sai Sunaila ta yi murmushi ta kaɗa takobin Jalila daga kan tafin hannunta, ta dube ta ta ce, baki da ikon yanke hukuncin kisa akan wannan ɗan sarki da hannunki, dole sai dai sarki ne zai sa a yi masa hukuncin da ya dace da shi. Ko da jin haka sai Jalila ta yi tsaki, sannan ta mayar da takwabinta cikin kufe, ta juya ta koma inda dokinta yake, ta kama shi ta hau. A daidai wannan lokaci ne Sarki Kamzal ya hango Yarima Yunus yana ɗingishi sakamakon wani rauni da ke gwiwar ƙafarsa ta dama. Take Sarki Kamzal ya ruga gare shi ya taimaka masa, ya riƙo shi yana mai tallafo ƙugunsa gami da ɗora hannunsa guda a kan kafaɗarsa, ya kai shi kan wani dutse ya zaunar da shi. A wannan lokaci tuni an fara kwashe gawarwakin dakarun da suka mutu, ana haƙa kabarurrukan da za a binne su. Dakarun da suka sami raunuka kuwa ana sa musu magani, an ɗinke musu manyan raunukan. Take sarki ya kirawo wani likita ya karɓi magani a hannunsa ya shiga gyara ciwon Yarima Yunus da kansa. Al'amarin da ya matuƙar bawa Yarima Yunus da kuwa mamaki kenan a wajen. Hatta Gimbiya Jalila da Jaruma Sunaila zuba idanu suka yi kawai suna kallon sarki da Yunus cikin mamaki. Bayan Sarki Kamzal ya gama sa wa ɗan uwansa magani a kan rauninsa, sai ya miƙe tsaye ya juya da nufin ya tafi zuwa inda ya hango ana kafa masa tanti, saboda dole ne ya yada zango a wannan wuri domin a huta tunda an ji jiki sosai kuma an jikkata. Kawai sai Sarki Kamzal ya ji Yarima Yunus ya riƙo hannunsa.
Ko daga nan haka sai Sunaila da waɗansu dakaru na sarki suka yunƙuro za su yiwo kansu Yarima Yunus. Amma sai Sarki Kamzal ya yi musu inkiyar su dakata. Kamzal ya juya ya dubi Yarima Yunus ya ce, "Me yasa ka riƙe hannuna?" Ko da ji wannan tambaya, sai Yarima Yunus ya yi ajiyar zuciya cikin alamun karayar zuciya ya ce, "Ya kai ɗan uwana, ka yi sani cewa tun muna yara ƙanana aka cusa mana ƙiyayyar juna. Ko sau ɗaya kai baka taɓa yunƙurin cutar da ni ba, amma ni na yi yunƙurin kashe ka sau ba adadi. Ko baƙar magana baka taɓa gaya mini ba, bare ka zage ni ko duka. Saboda me kai ba za ka maida mini martanin ƙiyayyar da nake maka ba? Akan wane dalili za ka shiga damuwa don na sami rauni a jikina? A zatona za ka iya sa wuƙa ka burma mini a cikina, ko kuma idan ka ga an danne ni za a yanka, kai da kanka za ka yanka ni da kanka." Sada Yarima Yunus ya zo nan a zancensa, sai Sarki Kamzal ya yi murmushi, sannan ya koma ya zauna kusa da shi ya ce, "Ya kai ɗan uwana, kai sani cewa ba ni da wani babban buri wanda ya fi na samun zaman lafiya gami da ƙaunar juna a tsakanina da ku, raguwar ‘'yan uwana, kafin ajalina ya riske ni. Inda ka kula a ɗazu, Gimbiya Jalila ta sami damar kashe Yarima Imran, amma sai Sunaila ta hana ta. Ni ne na bata umarnin cewa duk sa'ad da ta ga ɗaya daga cikinku ya shiga wani hali, ta ceci rayuwarsa. Ba na son na sake rasa ɗayanku saboda ku ne kaɗai kuka rage ‘yan uwana a duniya. Idan na rasa ku, ba ni da wanda zai maye gurbinku tunda ku ne jinina. Babu yadda za a yi mutum ya sauya ɗan uwa ko ɗa ko iyaye, amma yana iya sauya mata ko aboki. Duk irin tsananin ƙiyayyar da ke tsakaninmu, ba mu isa mu iya sauya ƙaddarar da ta haɗa mu ba." Ko da Sarki Kamzal ya zo nan a zancensa, sai idanunsa suka ciko da ƙwalla. Ya ɗago da kansa sai ya ga ashe tuni idanun Yarima Yunus sun yi sharkaf da hawaye. Nan take Yarima Yunus ya durƙusa a ƙasa bisa gwiwinsa a gaban Sarki Kamzal, ya fashe da kuka yana mai tuba gami da neman gafararsa. Al'amarin da ya ba wa kowa mamaki kenan a wajen. Ita kuwa Gimbiya Jalila sai ta kamu da tsananin baƙin ciki bisa ganin yadda waɗannan 'yan uwa biyu suka sami damar fahimtar juna. Cikin hanzari Sarki Kamzal ya kama kafaɗun Yarima Yunus ya tashe shi tsaye ya rungume shi. Duk su biyun suka fashe da kukan farin ciki a lokacin da Yarima Yunus ya ci gaba da cewa, "Hakika yau na yi nadama bisa tafarkin da iyayenmu suka ɗora mu a kansa saboda kawai mu mallaki karagar mulki." Lokacin da Gimbiya Jalila ta ga Sarki Kamzal da Yarima Yunus a cikin wannan ɗimbin farin ciki kuma ta ga ba za ta iya ci gaba da kallon su ba saboda takaici. Daga inda take tsaye ta nufi cikin dakarunta ta shiga duba su, tana ganin raunukan da ke jikinsu a lokacin da wani likitanta mai suna Humen ke yi musu magani. Ko da likita Humen ya haɗa idanu da Gimbiya Jalila, sai ga ta yi masa wani irin murmushi wanda bai taɓa ganin ta yi masa irinsa ba a rayuwarsa tun daga ranar da ya fara aiki a ƙarƙashinta kawo yanzu. Al'amarin da ya matuƙar firgita shi kenan ya ba shi mamaki ainun saboda bai san manufar wannan murmushi ba. Shin murmushi ne na sani ko na ƙauna ko kuwa na sha'awa? Amsar da likita Humen ya kasa baiwa kansa kenan. Har Gimbiya Jalila ta gama duba dakarunta duka, bata daina waigen likita Humen tana yi masa wani irin satar kallo yadda babu wanda ya fahimci abin da take nufi. Kamar yadda Jalila ta duba dakarunta, haka ita ma jaruma Sunaila ta shigo cikin dakarun Sarki Kamzal da nata, tana duba lafiyarsu, tana taimaka musu wajen sa musu magani akan raunukansu. Kai hatta aikin binne gawarwakin tare da ita aka yi. Al'amarin da ya baiwa dakarun mamaki kenan yasa suka ji suna ƙaunata saboda ganin yadda ba ta da wani girman kai ko kaɗan, gami da rashin ƙyamar mutane, saboda ko don tsananin kyawun fuskarta da kyawun dirin jikinta za ta iya jin kai ta wulaƙanta dakarun, amma sai gashi ma tarairayar su take, tana tausaya musu gami da yi musu hidima tamkar sun kasance 'yan uwanta na jini. Kafin Sunaila ta gama aikin taimako na dakarun, tuni duk rigar jikinta ta ɓaci da jini, amma ko kaɗan bata damu ba sai da ta ga an gama yi wa kowa magani. A lokacin ta haɗa gumi ta jiƙe sharkaf, sannan ta sa aka kawo mata ruwa ta wanke hannayenta da fuskarta, ta nufi tentinta. Ko da Sunaila ta gifta ta gaban waɗansu dakarun Sarki Kamzal waɗanda suka yi sa'a ko rauni ɗaya ba su samu ba a wannan yaƙi. Sai dai daga cikinsu wanda ake kira Umairu ya dubi ɗan uwan nasa cikin ajiyar zuciya ce, "Ya kai Imzan, wai shin jaruma Sunaila mutum ce kuwa? Anya kuwa ba aljana ba ce Ta zo a siffar bil'adama domin ta taimaka wa sarki saboda adalcinsa? Ko da jin wannan batu sai Inzan ya bushe da dariya, sannan ya dubi Umairu ya ce, "To kai mecece hujjarka da kake zaton cewa aljana ce?" Umairu ya ce, "Haba, in banda aljan waye zai iya yin irin wannan gagarumar jaruntaka da take yi? Duba fa ka ga yadda take yaƙi da miliyoyin dakaru ita kaɗai a tsakiyarsu tana gumurzu, amma sai a shafe sama da sa'a 3 ana ɗauki ba daɗi ba tare da ɗayansu ya sami nasarar ko da laƙutar jikinta ba, kuma ba tare da ta gaji ba." Ko da jin wannan batu sai Inzam ya gyaɗa kai ya ce, "Wannan gaskiya ne, to amma kuma ai ba abin mamaki ba ne, tunda masu iya magana sun ce barewa ba ta gudu ɗanta ya rarrafe." Ko da jin haka sai Umairu ya ce, "Ai jaruma Sunaila ta gaji tsananin jarumtaka ne daga kakanta na 70 da ɗoriya, wanda shi a tarihin jarumtakarsa ma yana iya shafe kwana 3 yana yaƙi ba tare da ya gaji ba ko ya buƙaci ruwan sha ba ko abinci. Wannan tsabar baiwa ce ta juriya daban jarumtaka." Umairu ya ce, "Tabɗijam, lallai in dai haka ne komai iya yaƙin mutum sai ya yi da gaske zai iya da Sunaila." A can ɓangaren su Sarki Kamzal kuwa, sai da Yarima Yunus ya yi wa Sarki Kamzal alƙawarin cewar har abada ba zai sake ƙoƙarin cutar da shi ba, kuma zai zauna tare da shi bisa gaskiya da amana, kuma zai sallama rayuwarsa wajen ganin ya tsare mutuncinsa da rayuwarsa. Ko da jin haka sai farin ciki ya lulluɓe Sarki Kamzal, ya sake rungume Yarima Yunus a lokacin da ya ji kamar an ba shi mulkin duniya gaba ɗaya. Kawai sai Sarki Kamzal ya kama hannun Yarima Yunus ya ja shi suka tafi har cikin tentinsa suka zauna tare. Aka kawo musu abinci da abin sha suka kimtsa. Suka kama ci da sha suna hira cikin nishaɗi da murna. Suna cikin wannan hali ne jaruma Sunaila ta shigo cikin tentin, fuskarta cike da annuri. Ta zauna a gefe guda. Zaman take da wuya sai kuyangar da ta baiwa su Sarki Kamzal abinci ta kawo mata nata abincin. Ta zuba mata ta ajiye a gabanta, kuma ta kawo tambula na ruwan inabi da kofi ta ajiye mata. Kafin ta dubi abincin sai ta dubi sarki da Yarima Yunus ta ce, "Ina taya ku farin ciki bisa fahimtar junanku da kuka yi. Ina yi muku fatan ƙara danƙon zumunci na har abada." Ko da jin haka sai Sarki Kamzal ya ce, "Godiya nake ya jaruma duniya. Wai shin dakaru nawa ne muka rasa a wannan yaƙi?" Sunaila ta yi ajiyar zuciya cikin alamun takaici ta ce, "Dakarunta mutum 30,000 ne suka rasa rayukansu, dakarun Yarima Yunus kuwa 21,000 ne suka mutu daga cikin 44,000, 160 sun sami raunuka. A cikin dakarun Gimbiya Jalila kuwa ko mutum ɗaya bai mutu ba a cikin su 14,500, amma 6,300 sun sami raunuka." Ko da jin wannan batu sai hankalin Yarima Yunus ya dugunzuma, ya dubi Sarki Kamzal a cikin alamun firgici ce, "Ya kai dan uwana, kai sanin cewa wannan matar uba namu abar tsoro ce, domin sharrinta ba na wasa ba ne. Shin baka tsoron cewa nan gaba za ta iya cutar da mu? Ni fa na sani cewa ita ce ta kashe ragowar 'yan uwanmu mutum 5, kuma mu ma ba ƙyale mu za ta yi ba." Har Sarki Kamzal ya buɗi baki zai ce wani abu, sai jaruma Sunaila ta tara numfashinsa tana mai cewa, "Mu ma mun sani cewa Jalila ce ta kashe sauran 'yan uwanku, to amma ba mu da shaida ko hujja wacce za ta tabbatar da laifinta a zahiri kamar yadda naku laifukan suka bayyana a fili. Amma da sannu a cikin wannan tafiya tamu asirinta zai tonu. Ya kai Yarima Yunus, abin da nake so da kai shine daga yanzu kada ka kuskura ka rinƙa yin nisa da inda muke ni da sarki, duk da cewa kuwa kai ma jarumi ne wanda zai iya kare kansa, kuma kana da dakaru na musamman masu tsaron lafiyarka. Ga yadda na fahimta irin kaidin Jalila, hatta dakarun da ka ɗauko sojan haya domin su baka tsaro, za ta iya haɗa kai da su domin a cutar da kai. Kamar yadda na faɗa tun a farko, wannan tafiya asirin maƙiyan sarki zai tonu, to tabbas ita ma za ta tona kanta da kanta." Ko da gama faɗin hakan sai jaruma Sunaila ta fara cin abincin nata, su ma su Sarki Kamzal sai suka ci gaba da cin nasu abincin. Ko da ni kuma jarumi El Najib na ga sun ci gaba da cin abincinsu, sai na fita na bar tentin na koma tentin Gimbiya Jalila. A can tentin Gimbiya Jalila kuwa, tunda ta shiga cikin tentin nata sai ta kasa zaune ko tsaye, ta kama kai kawo cikin alamun tsananin takaici da baƙin ciki. Nan da nan idanunta suka juye, suka kada, suka yi jawur, jikinta ya kama tsuma. Al'amarin da ya firgita kuyangin da ke cikin tentin kenan, jikinsu ya kama karkarwa saboda sun san cewa Duk sa'ad da Gimbiya Jalila ta shiga irin wannan hali, babu abin da take sawa a zuciyarta ta yi sanyi face ta ga ta zubar da jini. Ko da Jalila ta dubi gaba ɗayan kuyangin da ke cikin tantin, sai ta ga halin da suke ciki na tsananin tsoro, sai ta fusata ainun ta zara wuƙa a jikinta ta yanki kanta a damtsen hannunta na hagu. Take jini ya yi tartsuwa, tana ganin jinin ne ta bushe da dariya. A daidai wannan lokaci ne shugaban dakarunta ya shigo cikin tantin. Ko da ya ga halin da Jalila take ciki, sai ƙwala wa likitan ta kira. A guje likitan ya shigo cikin tantin ya kama yi wa raunin nata magani. Ya fara tsayar da jinin. A sane ne shugaban dakarun ya dube ta cikin alamun tsananin damuwa ya ce, "Haba ya shugabata, akan me zaki damu kanki har ki yi wa kanki rauni alhalin muna kan samun nasara? Ki tuna fa cewa a halin yanzu ana kan hanyar zuwa birnin Kisra ne domin a ɗebo wannan dukiya mai tsananin yawan gaske. Kuma mun gama shirya yadda za mu kawar da gaba ɗayan abokan tafiyar tamu bayan an ɗauko wannan dukiya. Kin ga kenan riba biyu za ki samu, ga dukiya kuma ga karagar mulki." Ko da shugaban dakarun ya zo nan a zancensa, sai Gimbiya Jalila ta ƙyalƙyale da dariya. Lokaci guda kuma ta turɓana fuskarta ta dafa kafaɗarsa ta ce, "Ya kai jarumi Sambur, shin kana zaton cewa kawar da jaruma Sunaila da Sarki Kamzal abu ne mai sauƙi? Kamar yadda muke ta ƙullin ɓoye a kansu, haka su ma suke yi a kanmu. Kuma ni ban yarda da su ba, ban yarda da cewa neman dukiya ce ta sa suka baro mulkinsu ba. Akwai wani babban sirrin da na kasa ganowa, kuma babu mamaki akwai mugun tanadin da suka yi mana, walau akan hanyarmu ta zuwa birnin Kisra ko kuma sai mun isa can. Ya zama wajibi mu yi iya ƙoƙarinmu mu gano dukkanin sirrinsu kafin mu isa birnin Kisra. Abu na biyu da ya girgiza ni kuma ya matuƙar bani tsoro shine haɗin kan Sarki Kamzal da ɗan uwansa Yarima Yunus. Ya zama dole na shiga tsakaninsu na raba su domin ba ƙaramar illa ba ce a tsakaninmu. Kuma raba su ɗin sai an yi da gaske domin abu ne mai matuƙar haɗari da matuƙar wahala. Yana buƙatar dogon nazari da tunani. Shi kuma wancan da ya tsallake rijiya da baya ban san halin da yake ciki ba, domin na san cewa har na sami damar caka masa takwabina a cikinsa sai wacce shegiyar Sunaila ta cece shi, amma duk da haka abu ne mawuyaci ya tsira da rayuwarsa saboda wannan takwabi tawa wacce na sare shi da ita akwai dafi a jikinta, wacce idan ba a yi saurin bashi makaran dafin ya sha ba kafin wayewar gari ba mutuwa zai yi." Tana gama faɗin haka sai ta bushe da mahaukaciyar dariya ta mugunta. Ko da jin haka sai shi ma shugaban dakarun nata ya bushe da dariya ya ce, "Ya shugabata, hakika taggunki bala'i ne kuma sihirinki babba ne, duk wanda ya ja da ke sai ya ci ƙasa." Jalila ta yi murmushi ta ce, "Wannan ai gadon gidanmu ne, babu wani maƙiyi namu da ya taɓa tsira da rayuwarsa daga hannunmu tun iyaye da kakanni, kuma duk abin da muka sa a gabanmu sai mun ga bayansa." Da jin haka sai shugaban dakarun ya ne ce, "Wannan gaskiya ne ya shugabata, na barki lafiya, zan je na ci gaba da sa ido a kansu Sarki Kamzal domin mu san dukkan motsinsu da shirinsu." Jalila ta ce, "Da kyau ya kai Sambur, aikinka yana kyau, je ka na sallame ka." Nan take Sambur ya juya ya fice daga cikin tentin, kuma a daidai lokacin ne likitan ya gama ɗinke raunukan Gimbiya Jalila wanda ta yi wa kanta da hannunta, ya sa magani. Har likitan ya yunƙura zai miƙe tsaye ya fice daga cikin tentin, sai Jalila ta dube shi ta ce, "Dakata, ban sallame ka ba." Cikin kaduwa da mamaki ya tsaya a gefe ɗaya yana mai sunkui da kansa gas. Ba komai ne ya jefa wannan likita nata cikin mamaki ba face tun da yake kula da lafiyar Gimbiya Jalila ba ta taɓa tsayar da shi ba bayan ya gama aikinsa. Shi da wannan likita saurayi ne kuma kyakkyawa wanda ke dab da yan aurensa na fari, ana kiransa da suna Humen Ibn Auzaru. Dangin likita Humen suna bautar ruwa ne, kuma bisa al'adar bautar gidansu ɗa namiji ba zai taɓa sanin ‘ya mace ba face a kan matarsa. Idan kuwa ya je ya nemi mace ko a sirrance ne, yana zuwa gaban kogin da suke bauta jikinsa zai sauya kala ya koma jajawur tamkar an tsoma shi a cikin ruwan jini. Daga wannan rana kowa zai tsane shi a dangin, a kore shi, kuma ba za a taɓa ba shi aure ba a dangin har abada. Budurwar da likita Humen zai aura a yanzu tun suna yara suke soyayya, kuma tun a sannan iyayensu suka ɗauki alƙawarin ƙulla musu aure. Bayan Gimbiya Jalila ta tsayar da likita Humen sai ta dubi gaba ɗayan kuyangin da ke cikin tentin ta ce, "Kowa ya fita kuma kada a bar kowa ya shigo." Ko da jin wannan umarni sai zuciyar likita Humen ta buga da ƙarfin tsiya.
Jikinsa ya kama kirma a lokacin da gaba ɗayan kuyangin suka fice daga cikin tentin. Ko da Jalila ta dubi Humain ta ga yadda jikinsa ke karkarwa, sai ta bushe da dariya ta ce, "In ban da sakare, waye ke tsoron more jin daɗin duniya? Ya kai Humain, ka yi sani cewa rabona da ɗa namiji tun bayan mutuwar sarki, wato mijina. Na daɗe ina muradinka a cikin zuciyata, amma saboda sanin yadda al'adar danginku take, na haƙura na dana sha'awata a kanka, amma ka sani cewa daga yau haƙurina ya ƙare." Ko da jin haka sai zuciyar Humain ta sake bugawa da ƙarfi a karo na biyu, take hawaye ya zubo masa ya durƙusa a gaban Jalila bisa gwiwoyinsa yana kuka ya ce, "Ya shugabata, idan kika aikata abin da kike so da ni, tamkar kin kawo ƙarshen rayuwata ne, saboda zan kashe kaina ne idan har ban mallaki Shardila ba a matsayin matata ba. Ina mai roƙonki da ki mini afuwa, ki tausaya mini, kada ki lalata mini rayuwata. Ba ni da wani buri da ya fi na fara wannan al'amari akan matata ta aure ba akan wata ba." Ko da Humain ya zo nan a zancensa, sai Jalila ta sake bushewa da dariya a karo na biyu ta ce, "Ban san wani abu wai shi tausayi ba ko afuwa ba, ban taɓa neman wani abu na rasa shi a rayuwata ba. Ina mai shawartar ka da ka biya mini buƙatata a yanzu take cikin wannan tanti nawa. Idan kuwa ka ƙi, to za ka biya mini ita a inda ba ka taɓa zato ba, kuma a cikin mummunan tashin hankali gami da nadamar rashin biyanta a yanzu." Ko da gama faɗin hakan sai Jalila ta cire rigar jikinta ta yi tumbur a gaban likita Humain, ta nufo shi gadan-gadan. Duk da irin tsananin kyawun surar jikin Gimbiya Jalila, sai gashi Humain ya kama zubar da zufa, idanunsa suka zazzaru tamkar wanda ya ga mala'ikan mutuwa yana durfafa shi, ko alamar motsa tasa sha'awar ba ta yi ba. Ko da ya rage saura bai fita ku huɗu ba a tsakaninsu, sai ya juya da gudu ya fice daga cikin tentin. Ko daga naka sai Gimbiya Jalila ta yi sauri ta ɗauki rigarta ta sanya. Shi kuwa likita Humain yana fita daga cikin tentin a guje, sai dakarun Jalila suka sha gabansa suka tsare shi. A lokacin ne ɗaya daga cikin dakarun nata ya shigo cikin tentin ya dube ta cikin damuwa ya ce, "Ya shugabata, mun ga likita ya fito da gudu daga nan, amma mun tsare shi, yaya kike so a yi da shi?" Ko da cin wannan tambaya sai Gimbiya Jalila ta yi murmushi ta ce, "Ku ƙyale shi ya yi tafiyarsa, idan ma daga nan can gida zai koma shi kaɗai, ku bar shi ya tafi. Zai karɓi hukuncinsa ne nan da ƙanƙanin lokaci a cikin wannan tafiya da muke yi. Idan ka fita ka kira mini jarumi Sambur, ka ce da shi maza ya zo nan. Ina da wani sabon aiki da zan bashi." Take Badakaran ya ne ce, "An gama ya shugabata." Kawai sai ya juya da sauri ya fice daga cikin tentin. Kash, hakika masu iya magana sun yi gaskiya da suka ce, komai sammakonka wani a tafe kwana. Ashe duk hirar da Gimbiya Jalila ta yaɗa zu tare da shugaban dakarunta, wani ɗan leƙen asirin jaruma Sunila yana laɓe a bayan tenti yana sauraro. Lokacin da ya juya wa tentin baya, ya yi kamar tsaftace wajen yake a cikin shiga irin na dakarun Gimbiya Jalila. Yana gama jin abin da suka tattauna sai ya sulale ya tafi ya zuwa tentin Sarki Kamzal, ya sa aka yi masa iso a wajen jaruma Sunila, yana son ya gana da ita. Ko da aka je aka gaya wa Sunila cewa Badakari Yarhas na son yin magana da ita, sai ta miƙe da sauri ta fice daga cikin tentin, ta bar Sarki Kamzal da Yarima Yunus a zaune suna cin abincinsu da hirarsu cikin nishaɗi, ba su ma lura da al'amarinta ba. Da fitowar Sunila sai ta ja Badakare Yarhas zuwa can gefe ɗaya suka kaɗaita, ya zayyane mata duk labarin da ya samu. Ko da Sunila ta ji cewar rayuwar Yarima Imran na cikin mugun haɗari idan har ba a bashi makaran dafin takwabin Jalila ba, sai hankalinta ya dugunzuma ainun, ta rasa abin da ke mata daɗi a duniya. Babban abin da ya fi ɗaga mata hankali shine rashin sanin ko menene dakarin dafin, kuma babu mai iya gaya mata makarin yanzu face ita kanta Gimbiya Jalila. Kuma ko da ma an sami makarin, ta yaya za ta iya kai wa Yarima Imran a cikin sansaninsa har ta ba shi sha a matsayinta na abokiyar gaba, alhalin yana kewaye da miliyoyin dakaru? Ko da Sunila ta zo nan a zancenta, sai hankalinta ya sake dugunzuma ainihin, ta rasa abin da ke mata daɗi. Don haka sai ta sallami Badakari Yarhas, sannan ta shiga sabon tunani domin samun mafita. Ko da ne kuma jarumi ɗan Najib na ga ta shiga tunani domin samarwa kanta mafita, sai ni ma na rufe littafin na shiga sabon tunani domin samarwa kaina mafita. Sai da ta shafe sa'a 3 tana tunani da nazari sannan ta sami mafitar.
Cikin farin ciki ta miƙe tsaye ta je ta kirawo shugabar kuyanginta, ta ɗauko kuɗaɗe masu yawa ta bata, sannan ta shirya mata duk abin da take son ta yi mata, sannan suka rabu. Suna rabuwa kuwa sai shugabar kuyangin ta nufi inda tantin Gimbiya Jalila yake ɗauke da farantin 'ya'yan itatuwa iri-iri kamar su ɓaure, inibi, fasa dabur da tuffa. Da isar ta bakin tantin sai dakaru suka tare ta. Ɗaya daga cikinsu ya daka mata tsawa ya ce, "Wane ne ya aiko ki da wannan?" Ba tare da alamar wani tsoro ba ta ce, "Sarki ne ya ce a kawo Gimbiya wannan." Da jan haka sai badakaran ya ƙwala wata kuyanga kira. Take kuyangar ta fito daga cikin tantin Jalila. Ta zo gare ta ta karɓi farantin 'ya'yan itatuwan. Har kuyangar ta juya za ta koma cikin tanti, sai shugabar kuyangin Sunaila ta faki idon dakarun wajen, ta zura jakar kuɗi a cikin aljihun wannan kuyanga kuma ta yi mata raɗa kunne. Kawai sai ta juya da sauri ta yi tafiyarta. Kuyangar ta shiga cikin tantin Jalila ɗauke da farantin 'ya'yan itatuwa, ta je ta ajiye shi a gaban Jalila ta ce, "Ga sha shugabata, saƙo ne daga sarki." Ko da jin haka sai Jalila ta tuntsire da dariya ta ce, "In ban da wawa, waye zai ci abincin maƙiyansa? Tun da ke wawa ce kuma ke aka baiwa abin da zai cutar da ni kika kawo mini, sai ki fara ci na gani ko an sa guba a ciki." Ba tare da fargabar komai ba kuwa sai kuyangar ta ɗauki komai guda ɗaya daga cikin 'ya'yan itatuwan ta cinye shi. Sai da ta shafe tsawon 'yan daƙiƙu a tsaye lafiya sumul ba tare da wani abu ya same ta ba. Sannan Jalila ta dube ta ta bushe da dariya ta ce, "In ban da abinki, ya za a yi sarki ya sa mini guba a cikin abincin da ya aiko a kawo mini na ci? Ai na san cewa hakan ba za ta taɓa faruwa ba. Ba sarkin ne ban yarda da shi ba, ke ce ban yarda da ke ba, don za a iya haɗa baki da ke a cutar da ni. Je ki, na sallame ki." Cikin murna kuyangar ta yi godiya, sannan ta juya za ta fice daga cikin tentin. Sai Gimbiya Jalila ta daka mata tsawa ta tsaye da ita. Take hantar cikin kuyangar ta kaɗa saboda tsananin razana, amma sai ta dake, bata yarda jikinta ya kama tsuma ba. Jalila ta tako kafafunta ta zo kan kuyangar, ta zagaya ta har sau uku, sannan ta dube ta da kyau ta ce, "Ke, taka a hankali, duk alamomin rashin gaskiya sun bayyana, amma a cikin zuciyarki ba a kan fuskarki ba. Kar ki yadda ki shiga gonata, domin duk wanda ya shige ta baya fita lafiya. Je ki ki ci gaba da aikinki." Ko da jin haka sai kuyangar ta yi ajiyar zuciya a cikin ranta don kada Jalila ta gane rashin gaskiyarta. Sannan ta fice daga cikin turakar. Tana fita sai Jalila ta kirawo wani badakari nata, ta dube shi ta ce, "Ka bi waccan kuyangar a baya ba tare da ta sani ba, ka kula da duk motsinta na tsawon sa'a guda, ka dawo ka sanar da ni." Ko da gama faɗin hakan sai badakaran ya fice da sauri ya bi bayan kuyangar a hankali. Kamar wannan kuyanga ta san cewa za a turo ɗan leƙen asiri a kanta, sai ta wuce kai tsaye zuwa tentin da suke aikin wanke-wanke na kwanuka da aikin dafa abinci. Ta taya 'yan uwanta aiki. Bata gushe ba tana wannan aiki har bayan tsawon sa'a 3 dab da faɗuwar rana. A sanan ne ta leƙa wajen tentin ta ga babu wani badakare a kusa, gabas da yamma, kudu da arewa, sannan ta koma ta ci gaba da aikinta. Sai da ta ga gaba ɗayan kuyangin sun fita, saura wata guda ɗaya wacce take wa Gimbiya Jalila hidima mai suna Fadila. Sannan ta zura hannu cikin aljihun rigarta ta ɗauko damin ƙullin kuɗi ta cilla wa Fadila. Cikin kaɗuwa da mamaki Fadila ta cafe kuɗin. Kuyangar ta ce, "Ladanki ne na amsar tambayoyi guda uku rak da zan yi miki a yanzu, amma sai idan kin amsa su daidai. Yake Fadila, na sani cewa akwai wani tsohon bashi a kan mahaifinki a can ƙauyen Sadilas wanda ya gagare ku har tsawon shekara 7. Bisa sharaɗin cewa idan wannan shekara ta cika nan da wata ɗaya jal, gidanku ya zama ba naku ba. Wannan kuɗin da na baki sun isa. Ki aika wa mahaifinki su ya biya wannan bashi, ya sami natsuwa da kwanciyar hankali a rayuwarsa. Tun da bashi da komai da zai bar muku ke da mahaifiyarki face wannan gida. Ni a ganina ba wai lafiyarki ba, ko ranki za ki iya sallama shi domin kawarwa da iyayenki fargaba ta asarar wannan gida." Ko da shugabar kuyangi ta zo nan a zancenta sai jikin wannan kuyanga ya yi sanyi, ta ji kamar an ɗaure ta da juyan jikinta. Ta tabbatar da cewa ba ta da wani zaɓi wanda ya fi ta amsa tambayoyin da za a yi mata yanzu bisa gaskiya domin ta mallaki wannan kuɗaɗe. Kawai sai ta dubi shugaban kuyangar ta ce, "Faɗi tambayoyinki na ji su, za ki sami amsar su yanzu take in dai na sani."
Ko da jin haka sai farin ciki ya lulluɓe shugabar kuyangin, ta matso dab da ita, ta sa bakinta dab da kunnenta ta ce, "Wane irin dafi ne Gimbiya Jilila take shafawa a jikin makaminta na yaƙi? Menene sunan makarin dafin kuma a ina za a same shi?" Ko da jin wannan tambaya sai zuciyar kuyangar ta buga da ƙarfin gaske, ta firgita ainun, ta ji kamar za ta saki fitsari a tsaye. Da farko sai ta yi shiru ta kasa cewa komai, saboda ta san cewa idan ta bayyana wannan sirri kuma asirin ta ya tonu, tamkar ta sayi tikitin tafiyar ta lahira ne. Kawai sai Fadila ta maida wa da shugabar kuyangin wannan jakar kuɗi. Har ita ma ta miƙo hannunta za ta amsa, sai Fadila ta tuno da halin da ta baro iyayenta na baƙin cikin wannan gida da zai salwanta daga hannunsu. Kawai sai ta janye kuɗin, ta yau shugabar kuyangin raɗa kunna ta ce, "Dafin da Gimbiya Jilila ta shafa a jikin makamanta na yaƙi shine dafin farin kumurcin maciji. Sunan makaransa Ugunul Hayas, kuma ana haɗa shi ne da ganyen itatuwa guda uku. Na farko shine itacen Halhis, sai kuma itaciyar Zailut da itaciyar Huraif. Za a haɗa su a dake a matse a fitar da ruwan. Wannan ruwan shine za a tace a baiwa wanda ke ɗauke da dafin." Kafin Fadila ta gama rufe bakinta, tuni shugabar kuyangen ta juya ta fice da gudu daga cikin tantin, ta falfala da azababben gudu zuwa tantin sarki. Tana zuwa sai dakaru suka tsayar da ita tana haki. A wani lokaci magariba ta kunno kai, kuma jaruma Sunela na cikin tantin tare da sarki Kamzal da Yarima Yunus da jarumi El Najib suna hira cikin nishaɗi. Kawai sai suka ji an ce ga shugabar kuyangina tana son ta yi magana da jaruma Sunela. Ko da jin haka sai Sunela ta miƙe tsaye zumbur. Ta dubi sarki Kamzal ta ce, "Zan tafi aiwatar da wani aiki a sirrance, amma ban son kowa ya san cewa bana nan cikin wannan sansanin. Don haka ku san dabarar da za ku yi ku toshe duk barakar da za ta nuna cewa bana nan ɗin." Sunela na gama faɗin hakan sai ta cire ɗamarar da ke jikinta ta ajiye a ƙasa, kuma ta yi sauri ta ɗauki kayan yaƙi irin na dakarun sarki ta sanya ta fice daga cikin tentin. Ta kama hannun shugabar kuyangun ta ja ta da gudu zuwa cikin daji. Sai da suka yi ɗan nesa daga sansanin sannan suka tsaya, shugabar kuyangin ta sanar da ita komai kamar yadda ta ji daga bakin Fadila. Ko da gama jin komai sai jaruma Sunela ta dubi shugaban kuyangin ta ce, "Ko da sarki da Yarima Yunus sun tambaye ki abinda muke kullawa, ki bagarar da su. Ni zan tafi yanzu domin na gaggauta ƙoƙarin ceto rayuwar Yarima Imran." Ko da jin haka sai shugabar kuyangin ta yi wuf ta riƙe hannun Sunela. Gimbiya Sunela ta dube ta cikin alamun firgici ta ce, "Ya ke wannan kuyanga, ki sani cewa wannan abin da zan yi, abin da sarki Kamzal ke so dole ne a so shi. Wannan ce kaɗai hanyar da zan bi na janye hankalin Yarima Imran ya daina gaba da ɗan uwansa ya zama masoyinsa kamar yadda Yarima Yunus ya yi nadama ya dawo gare shi." Ko da gama faɗin hakan sai jaruma Sunela ta sake hannun shugabar kuyangen ta juya ta falfala da azabibben gudu zuwa cikin daji. Sai da jarumar ta shafe kusan sa'a 4 a cikin daji tana ta neman waɗannan itatuwa guda uku. Bayan ta sha baƙar wahala sannan ta haɗa su cikin sauri ta dake su ta matse kuma ta cire ruwan kuma ta tace ruwan a cikin battar ruwa. Tana kammala yin hakan sai ta sake falfalawa da gudu a cikin daji ta nufi ɓangaren da sansanin su Yarima Imran yake. Al'amarin Yarima Imran kuwa tun daga lokacin da aka ɗauke shi magashiyan aka gudu da shi zuwa cikin daji har aka kawo shi sansaninsu bai dawo cikin hayyacinsa ba kuma bai san wanda yake kansa ba. Cikin gaggawa aka je aka nemo likita ya zo ya duba raunin nasa. Cikin tsananin tashin hankali likitan ya dubi mataimakin Yarima Imran, wani gwarzon jarumi mai ƙirar sadaukai wanda ake kira da suna Damzur, ya ce, "Akwai dafi a jikin takwabin da aka sari shugabanku, kuma na kasa gano kowane irin dafi ne aka shafa a jikin takwabin, bare na san irin maganin da za a bashi sha na ceton rayuwarsa. Daga nan zuwa ketowar alfijir wannan dafi zai kama kewaye dukkan jinin jikinsa, kuma hakan na faruwa zai rasa rayuwarsa." Kurji wannan batu sai hankalin gaba ɗayan dakarun su maman ya rugunzuma, saboda sun san cewa inda Yarima Imran ya mutu burinsu ya gama rushewa har abada, ba su ba mallakar karagar mulkin da suke son ta dawo hannunsu. Cikin tsananin fushi Damzur ya daka wa likitan tsawa ya ce, "Maza ka yi ƙoƙari ka yi bincike ka gano kowane irin dafi ne, kada ka kuskura ka bari shugabanmu ya mutu." Likitan ya ce, "Ai babu yadda za a yi na iya gano kowane irin dafi ne."
Face na ji daga bakin wanda ya sa dafi a jikin takwabin da aka sare shi da ita. Ko da jin wannan batu sai Damzur ya sake fusata ainun, bai san sa'ad da ya zara takwabinsa ba. Cikin baƙin zafin nama da matuƙar fushi ya filla kan likitan. Kansa da gangar jikinsa suka yi waje daban-daban. Jini ya yi tartsuwa daga cikin gundulmin wuyansa. Ya yi feshi zuwa kan waɗansu dakarun sumamen. Take Damzur ya durƙushe ƙasa bisa gwiwansa yana mai kwarara uban ihu na baƙin ciki, sannan ya fashe da matsanancin kuka a lokacin da gaba ɗayan sauran 'yan uwansa ma suka durƙusa ƙasa bisa gwiwoyinsu suna kukan takaici cikin alamun karayar zuciya. Ita kuwa jaruma Sunaila haka ta ci gaba da gudu tana ta tunkarar sansanin su Yarima Imran ba tare da ma ta san a inda yake ba. Kawai tana amfani ne da iliminta na sanin sirrin daji wajen gano malafar masu laifi. Hannunta na dama na riƙe da wannan battar ruwa gam. Sai da ya zamana cewa Sunaila ta gaji likis har tana faɗuwa ƙasa saboda tsananin gajiya. Amma saboda naci sai kaga ta sake miƙewa tsaye ta ci gaba da gudu. Ƙoƙarinta kawai shine ta isa sansanin kafin alfijir ya keto, a baiwa Yarima Imran wannan magani ya sha ya tsira da rayuwarsa. A can sansanin su Yarima Imran kuwa, har dare ya raba Yarima Imran na kwance a kan shimfiɗa cikin tentinsa tamkar gawa, domin babu inda ke motsawa a jikinsa face alamun fitar numfashi sama-sama a kan ƙirjinsa. Idanunsa kuwa sun kafe, ko motsi ba sa yi. Alamomin da suka ƙara firgita su Damzur kenan. Sai da aka je aka kamo likitoci har guda uku, amma duk wanda ya zo ya kasa yin komai. Sai Damzur ya sa takwabinsa ya sare shi, ya faɗi ƙasa matacce. Daga kan likita na ukun ne suka rungume ƙaddara, aka yi jugun-jugum kawai ana jiran ta Allah ta kasance. Jaruma Sunaila bata iso sansanin su Yarima Imran ba sai dab da ketowar alfijir, kuma haka ta shiga sansanin a matuƙar galabaice, ko kaɗan babu ƙarfi da kuzari a jikinta saboda tsananin gajiya, yunwa da ƙishirwa, kuma gashi ko tsinke babu a jikinta a matsayin makamin yaƙin da za ta iya kare kanta. A hannunta babu komai sai wannan battar ruwa kacal. Tana tafe tana tangaɗi gami da harɗa ƙafafu kamar wacce ta sha giya ta bugu. Tun daga nesa da dakarun sumamen suka hango Sunaila, sai suka rugo da gudu suka zara makamansu za su afka mata su sassara ta, amma da suka ga babu makami a jikinta sai suka tsaya suka yi mata ƙawanya suna nazarinta cikin alamun tsoro da shakka, saboda sun san cewa gagarumar jaruma ce tunda sun ga irin mummunar ɓarnar da ta yi musu a ɗazu sa'ad da aka fafata ƙazamin yaƙi. A wannan lokaci jaruma Sunaila tana ganin dakaru ne dishi-dishi, kuma so take ta buɗi baki ta yi magana amma ta kasa. Kawai so take yi ta yi musu bayanin cewa maganin da za a baiwa Yarima Imran ne ya sha ya warke a cikin wannan battar ruwa, amma ta kasa. Ana cikin haka ne ɗaya daga cikin dakarun ya saɓaɓo ta bayanta bata sani ba ya gabza mata ƙotar takwabi a ƙeyarta, take ta sulale ƙasa sumammiya. Ko daga haka sai gaba ɗayan dakarun waɗanda ba su fi su 40 ba suka bushe da dariyar mugunta da farin ciki bisa ganin yadda suka sami nasarar yi wa wannan gawurtacciyar jaruma farat ɗaya. Nan fa gardama ta ƙarke a tsakaninsu. Wasu suka ce kawai su yi mata fyaɗe na wulaƙanci sannan su ƙarasa kashe ta su kai wa shugaba Damzur gawarta. Wasu kuma suka ce a'a, kamata yi su ɗaɗɗaure ta su kai ta gaban shugaba Damzur a raye domin a yi mata irin kisan da ya dace da ita. Ana cikin wannan muhawara ne ɗaya daga cikinsu ya tsugunna ya ɓamɓare battar ruwan da ke hannun jaruma Sunaila da ƙyar, sannan ya buɗe ta ya ɗaga sama da nufin ya kwankwaɗa abin da ke ciki. Kawai sai ɗaya daga cikinsu ya falla masa mari. Ya riƙe kuncinsa cikin firgici yana mai zaro idanu. Wanne marin ya dube shi a fusace ce, "Shin kai mahaukaci ne kai da za ka ga ruwa a hannun maƙiyarmu ka ɗauka ka ce za ka sha alhalin baka sani ba ko guba ce?" Yana gama faɗin hakan sai ya fisge battar ruwan daga hannunsa. Ya tsuke bakinta ya yi cilli da ita, amma sai wani badakaran ya cafe ta ce, "Ai kai ma wawa ne har da za ka yi jifa da battar tunda baka sani ba ko tana da amfani. Kawai ku ɗauko wannan jarumar mu je da ita wajen shugaba Damzur." Ba tare da wata gardama ba kuwa dakarun suka ɗauko jaruma Sunaila suka ɗunguma gaba ɗayansu suka nufi sansaninsu.
Damzur na zaune a gaban Yarima Imran yana zubar da hawaye, sai ga yaransa sun zo da jaruma Sunaila a ɗaure, da ƙyar ma take iya buɗe idanunta, amma ko hannunta ta kasa motsawa. Ko da ganinta sai Damzur ya kurma uban ihu, ya zara takwabinsa, ya taso da gudu, ya zo kan Sunaila zai sare ta. Kawai sai idanunsa suka kai kan wannan battar ruwa tata da ke hannun ɗaya daga cikin yaran nasa, sannan ya yi nazarin Sunaila ya ga babu makami a jikinta ko guda ɗaya. Take ya gane cewa lallai ba ta zo domin ta yaƙe su ba. Cikin sanyin jiki ya sauke takwabinsa ƙas, ya zo gaban Sunaila cikin sanyin jiki. Ya sauke takwabinsa ƙas, ya dube ta ya ce, "Menene a cikin waccar battar tsafin?" Maimakon Sunaila ta buɗi baki ta bashi amsa, sai ta nuna battar ruwan da idanunta, sannan ta nuno inda Yarima Imran ke kwance. Ko daga haka sai Damzur ya fahimci abin da take nufi. Don haka sai fisgi battar ruwan cikin hanzari ya ruga zuwa kan Imran, ya buɗe battar ya ɗura masa ruwa a cikin bakinsa. Imran na gama haɗe ruwan maganin sai gaba ɗayan jikinsa ya kama karkarwa. Daga nan kuma sai kuma kumallo na wani irin baƙin jini. Ashe dafin da ya shiga jikinsa ne yake ta fita, sai da ya gama amayar da dafin gaba ɗayansa sannan jikinsa ya dawo daidai. Ya daina karkarwa har ya iya buɗe idanunsa. A daidai wannan lokaci ne alfijir ya keto, ita kuma Sunaila ta sulale ƙasa sumammiya. Ko da Yarima Imran ya farfaɗo ya miƙe zaune, sa'ad da hankalinsa ya dawo jikinsa. Sai ya dubi Damzur cikin alamun tsananin mamaki ya ce, "Wane ne ya ceto rayuwata?" Da ji wannan tambaya sai Damzur ya nuna masa inda Sunaila ke kwance a can gefe ɗaya a sume. Ko da Imran ya hango Sunaila ce, sai miƙe tsaye zumbur cikin kaɗuwa da tsananin mamaki ya ruga zuwa inda take, ya tashe ta zaune, ya sa hannunsa ya gwale idanunta, yana ganin idanun ya daka Damzur tsawa ya ce, "Ku kawo mata ruwan sha." A guje Damzur ya je ya ɗauko ruwa ya baiwa Imran, shi kuma ya shayar da ita da hannunsa. Faruwar hakan ke da wuya sai ta farfaɗo daga suman da ta yi. Suka kura wa juna idanu, ita da Yarima Imran, kawai sai ta saki murmushin farin ciki bisa ganin cewa ya rayu bai mutu ba. Cikin tsananin mamaki Imran ya dubi jaruma Sunaila ya ce, "Ke kuwa menene dalilin da yasa kika siyar da rayuwarki kika zo nan domin ki ceci rayuwata, alhalin ni da mai gidanki Sarki Kamzal ba ma ga maciji, mun kasance maƙiyan juna na gaban kwatance?" Sada Sunaila ta ji wannan tambaya sai ta ajiye zuciya sannan ta ce, "Ɗan uwanka Sarki Kamzal ba shi da wani buri a duniya wanda ya fi ya ga kun haɗa kanku, ku ukun nan da kuka rage, ku daina gaba saboda saura ku ukun nan kacal kuka rage. Gimbiya Jalila babu abin da take so sama da ta ga ta hallaka ku, ku duka, domin ya kasance babu wanda zai iya gadar karagar mulkin face ita. Baya ga haka ta auri mahaifinku ne tun asali domin ta mallaki dukiyar da ke ƙarƙashin kogin Bahar Lihiram, amma da ta fuskanci cewar wannan dukiya ba za ta ɗebu ba, sai ta haƙura bisa dole. Yanzu kuma hankalinta ya koma kan sabuwar dukiyar da ake ƙoƙarin haƙowa a can birnin Kesara. Na ceci rayuwarka ne domin na tabbatar da cewa Sarki Kamzal ya cika burinsa a kan ‘yan uwansa, saboda duk abin da yake so ni ma shi nake so. A yanzu haka maganan nan da nake yi maka, Yarima Yunus da Sarki Kamzal sun fahimci juna kuma sun yafe wa junansu duk abin da ya faru a baya, har ta kai cewa suna tsananin ƙaunar junansu fiye da komai, hatta kwanciyar bacci ba ta raba su, kuma safiya dare da rana suna hira cikin nishaɗi da matuƙar farin ciki. Ko da jaruma Sunaila ta zo nan a zancenta sai hawaye ya zubo wa Yarima Imran ya ce, "Yanzu dama ashe akwai irin wannan rana da za ta riske mu a rayuwa? Ashe akwai ranar da za mu fita daga duhun jahilci mu afka cikin hasken ilimi da zumunci gami da soyayyar juna? Na rantse da darajar uwata, daga yau na daina tunanin mallakar karagar mulkin ubana, kuma na daina gaba da ɗan uwana har abada." Ko da gama faɗin hakan sai Yarima Imran ya miƙe tsaye ya fuskanci gaba ɗayan yaran nasa kimanin su miliyan 3 da ɗoriya ya ce, "Ya ku jama'ata, da yawan kunnan ba ku da iyaye, ba ku da mata, bare 'ya'ya ko 'yan uwa. Kun shafe shekara da shekaru kuna rayuwar ɓoye a cikin dazuzzuka tamkar ɓarayi. Fashi shine cinku da shanku. Kun kashe mutane da yawa ba adadi. Kuna raba 'ya'ya da iyayensu suna zama marayu. Ku raba mataye da mazajensu kuna mai da su zaurawa. To wai shin ku yaya ƙarshen rayuwarku za ta kasance?
Shi kenan so kuke ta ƙare a nan cikin daji, ba ku da komai, ba ku da kowa? Da ma kun amince kun bi ni domin na kawo ƙarshen kaɗaicinku da takaicinku. Idan kuna son na maishe ku mutane masu ‘yanci da shugabanci ba kamar dabbobi ba, masu rayuwa irin ta kashin dankali babba bisa ƙarami. Kuna son ku mallaki gidaje da gonakai, mata da 'ya'ya a cikin gari ba a daji ba? To ku sani cewa babu wanda zai kai ku zuwa ga wannan nasara cikin ƙanƙanin lokaci face ɗan uwana Sarki Kamzal, muddin za ku tuba ku daina wannan mummunar sana'ar taku. Ko da gama faɗin hakan, sai Rima Imran ya ɗaga takwabinsa sama ya caka ta a ƙasa cikin ƙasa ta lume, sannan ya durƙusa ƙasa bisa gwiwansa yana mai fuskantar gaba ɗayan 'yan fashin a lokacin da idanunsa suka ciko da ƙwalla har hawaye ya zubo masa, ya ce, "Babu wata rayuwa mafi daɗi wacce tafi kaso a soka, domin ita ce kaɗai take haifar da farin ciki da nutsuwa da kwanciyar hankali mai ɗorewa har abada. Idan har kun yi imani da ni da dukkan abin da na faɗa, sai ku yi saranda kuma ku tuba ku daina wannan mummunar sana'a taku daga yau domin ku zama cikakkun mutane, ku daina rayuwa irin ta dabbobi a daji." Ko da Yarima Imran ya zo nan a zancensa, sai ya shiru yana mai duban su. Kowa ya tsura mishi idanuwa, suka kasa ambatar komai. Sun aminta ba su aminta ba, bai sani ba. To masu sauraro, shin waɗannan 'yan fashi za kuwa su haƙura su daina aikata fashi? Ina labarin shugabar kuyangi Fadila, shin za ta kuɓuta daga hannun Gimbiya Jalila? Ina labarin likita Humain, yaya rayuwarsa za ta kasance? Shin zai sha ko kuwa dakarun Gimbiya Jalila za su kashe shi kamar yadda ta tura su bi bayansa? Shin idan Yarima Kamzal da Yunus da Imran da Jarumi El Najib suka haɗa kansu, yaya Gimbiya Jalila za ta yi da baƙin ciki? Marubucin littafin, wato Abdulaziz Sani Madakin Gini, ya ce, maɗu a littafin Karagar Mulki, littafi na 7, domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labari. Sai ni Jarumi El Najib da na karanta muku littafin nake cewa masu sauraro, da fatan littafin ya nishaɗantar da ku kuma kun ji daɗinsa. Ku biyo mu a littafi na 7 nan ba da daɗewa ba domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labari. Kada dai ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinƙa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon littafi a kan YouTube. Daga ƙarshe, kada dai ku manta, domin samun waɗansu littattafan, za ku iya samuna ta wannan namba 08065966036. Sai an jima, bisalam. El Najib Production Channel ta ku ce. Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.